Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A cikin bidiyon nan insha Allah zan nuna mana hanyar da mutum zai sa kati a wayansa ko ya duba balance a wayansa ba tare da ya danna nambobi ba, kuma ka saka katin ba tare da ka danna nambobin katin ba, kuma ka sa shi a wayanka. Wata sabuwar hanya ne, sabon salo wanda zan koya mana duk yadda za mu yi wannan abun a cikin wannan bidiyon ɗin. So kamar yadda kuke gani yanzu, bari mu fara nuna muku gaskiyar lamari ku gani. Bari ne cikin balance ina ku gani ta nambobi, za ku ga bani da ko kuɗi a account ɗina, amma zan je na saka kati kuma za ku ga katin ba tare da na danna nambobin wayana ba. Yanzu bari duba abun nan ɗina na MTN, in duba balance ɗina ku gani. Gashi nan zan duba balance ɗina. So bari ya buɗe, za ku ga balance ɗina yana 00, kun gani ko? Gashi nan balance ɗina, bani da kuɗi, bani da charge card a ciki. So insha Allahu yanzu zan nuna mana da za mu je mu saka kuɗi a ciki ba tare da mun danna lambobin katin ba, kuma recharge card ɗin muka siya. So ya za a yi mu shiga mu yi wannan, mu saka wannan abu nan ɗin? Kamar da kuke gani yanzu gashi na wannan application, za mu zo mu danna kansa. Idan muka danna kan wannan application, gashi nan zai kawo mu guri kamar haka, kamar da kuke ganin nan. So abun da za ka yi da farko, za ka zo ka danna nan setting ɗin nan. So idan ka danna wannan settings, kun ga nan gashi nan inda aka ce recharge code, code ɗin da za ka yi recharge. Nan kuma an ce balance recharge, kun gani nan an ce balance recharge. So gashi daga nan in kuka kalla, kun ga SIM 1, nan SIM 2, wannan Airtel ne, wannan MTN ne. So mu yanzu idan za ka saita na Airtel, za ka zo ka danna nan, sai ka danna nan kamar haka. So wasu sukan sa wasu nambobi daban, duk nambar dai da kake duba kati za ka yi aka saka ta. Mu yanzu da kake sa kati, mu yanzu za mu saka kamar yadda muka saba normal saka katin mu. Za mu zo mu saka abun nan, za mu zo mu sa *126, sai mu sa star. Gashi kamar yadda kuke, gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai mu zo nan, shine na ce duba balance, sai mu sa *123, sai mu sa hash. Gashi nan shi ma mun saka shi. So sai mu sauko shi ma MTN, ya danganta da yanayin da kake sa, wasu suna sa 55, daidai da kake sa kati a wayanka haka za ka sa. So gashi nan MTN ma recharge, sai mu sa. Gashi nan shi ma yadda ake yi, za a sa star, sai mu sa 55 guda uku, 55 guda uku, gashi nan, sai mu sa star, sai mu zo mu nan duba balance, sai mu sa shi ma mu sa star. Yadda ake duba balance, 55 guda biyu, sai mu sa 6, sai mu sa hash. So gashi yanzu bayan mun gama sa wannan, gashi nan kamar da kuke gani. So sai mu fita. Idan muka fita kamar haka, so yanzu kai tsaye bari mu fara da check balance. Ku tabbatar dai da har yanzu babu kati a balance ɗin namu, sai mu zo mu danna nan. Kun ga kana danna nan zai ce ma SIM 1 ko SIM 2. To za mu danna SIM 2 ne tunda MTN ne za mu abun nan. Kana dannawa haka, bari mu gani. Yanzu za mu ɗan jira shi yana mana cikin balance ɗin ne. Za mu ɗan jira shi kaɗan saboda yanayin network. Kuma ba ruwanka da wai sai ka buɗe data ko data, ba ruwanka da sai ka buɗe data domin kai wannan abu. Datan ka na rufe za ka yi. Kun ga ya watso mana balance ɗinmu, kun ga 00 ko? Kun ganta 00. To yanzu bari mu sa recharge card, sai mu zo mu nuna muku yadda za ka sa recharge. So in ka tashi sa recharge card, za ka zo ka danna nan. Gashi nan wannan guri da kuke gani, nan za ka zo ka danna. Bari mu ɗauko recharge card namu. So gashi yanzu sai mu zo mu danna nan haka. So gashi nan mun danna, kun ga ga recharge card. Gashi nan, sai mu kunna toci tun da dare ne. So gashi nan. So kun ga gashi yanzu sai mu zo sai mu danna SIM 2. So wannan message na duba balance ne da muka yi aka turo. So kun gani bai ɗauku daidai ba, sorry. Za mu sake gwadawa. Har yanzu dai bai ba, yana sa mana cancel. So ku ɗan yi haƙuri abun ɗin. So bari mu jarraba yanzu in yayi. So gashi nan. Yawwa, to gashi kun ga mun yi recharge, kun ga mun sa 200, recharge card ɗinmu na 200. Kun ga ya success, ya shiga. Yanzu bari mu zo mu check balance ku gani. Sai mu zo mu danna check balance. So gashi muka danna, sai mu zo mu danna send to. Gashi nan kun ga sun tura mana cewa katin da muka saka ya shiga. So ta haka ne za ka saka recharging ko kuma ka duba. Kun gani, gashi nan yanzu mun saka kati na ₦200 a ciki ba tare da mun abun nan ba. Cikin wannan application ɗin za mu bar muku wannan shine sunan application ɗin. Ga sunan application ɗin, za ka iya kai downloading ɗinsa domin kai ma ka yi aiki da shi. Ba ruwanka da sai ka buɗe data ko wani abu, kawai in ka tashi duba balance ɗinka zaka gashi nan kawai za ka zo ka neme shi kamar da kuke gani. Gashi nan shine wannan, kawai sai ka taɓa kansa haka. Kana taɓawa kawai kar ka wani abu na wani danna nambobi, ba ka da matsala, kawai sai ka zo ka danna nan. Shikenan, kawai zai nuna maka kuɗin da yake cikin layinka. Haka in recharging za ka yi. So kun ga gashi nan. So duka duka anan muka zo mu ƙarshen wannan bidiyo. Da fatan wannan bidiyo ya burge ku. Kar ku manta ku yi mana subscribing, wannan shine farkon ziyartar ku channel namu, sannan ku danna mana liking domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Duka duka anan muka zo muku ƙarshen wannan bidiyon, sai Allah ya haɗa mu wani sabon bidiyo.